نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da ni'iman shi da rahaman shi ya ƙara kawo mana rana ranar Litinin, ranar da muke karatu littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum, Kado FCT Abuja. Yau muna 4 ga watan 8, shekara ta hijira wacce take 1446, wanda ya yi daidai da 5 ne ko ga watan Fabrairu, 5 ne ko nawa ne yau? 3 ne? Wanda yake 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. In Allah ya yarda za mu ɗora da karatunmu a inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka, littafin kurakuran masallata. Masu sauraro idan ba su manta ba, satin da ya wuce mun tsaya a kurakuran da mutane suke yi a cikin sallan tarawihi, sallan ashan wanda ake yi bayan watan a cikin watan azumin Ramadan, kamar yanda nan da sati 3 in Allah ya yarda da 'yan kwanaki za mu ci gaba da yi. To shine muka yi kuma mun kai har zuwa ƙarshe. Yau za mu tashi a khata'uhum fi salati duha, kurakuran da mutane suke yi a wajen sallan walaha, sallan duha, sallan da ake yi idan rana ta fito ta ɗan ɗaga, kurakuran da mutane suke yi a cikinta. A nan ne za mu tashi yau. Mala yake cewa kasirun minar musallina yatrukuna hadha sala tajahulan bi qadariha. Da yawa daga cikin mutane ba sa yin sallan walaha. Da yawa daga cikin mutane ba sa sallan walaha saboda jahilcinsu da girmanta da falalan da ke cikinta, in ji malam. Ya ce bal inna minhum man la ya'rifu ma hiya salatud duha. Kai wani ma inda zaka tambaye shi zaka gan shi musulmi ne ya yi shekaru, inda zaka mai tambaya akan wace sallah ce sallan walaha, sallan da ake yi idan rana ta fito ta ɗanyi sama, bai san ta ma ba, bai san ma mece ce ita ba. Sai ce wa salatu duha laha fadlul azim. Yake cewa to ya kai mai sauraro, lallai ka saurara ka ji wannan sallan da ake baka labarin ta yanzu wacce aka fara magananta tana da girma, tana da falala a gurin Allah madaukakin sarki, kamar yanda za ku ji hadisai wanda za su yi bayanin hakan misali a gaba. Sai yake cewa fa an Abi Zarrin radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga baban Zar, Allah shi ƙara yarda da shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yusbihu ala kulli sulama ko yusabbihu ala kulli sulama. Lallai mutane ya kamata kowace wayewan gari ɗan adam da Allah ya maka baka musulunci kake musulmi, to kusan ya kamata ko kusan yana wajaba da ka yi ma dukkan gaban da Allah ya baka kai tasbihi da shi a kowace yini. Wa min ahadukum sadaqatan, yace to duk mutumin da yayi wani tasbihi da wani gaba daga cikin gaɓoɓin shi, to Allah zai rubuta mai ladan yayi sadaka, ko da baka da kuɗin da zaka yi sadaka da shi, ko abinci ko wani abu, za a rubuta maka ladan kayi sadaka. Sai ya ce wa amru bil ma'ruf sadaqatun, mutane su sani yin umurni da aikata aiki na alkhairi, ka ga wani ka ce wane ka yi sadaka kaza ko ka kyautata ma wani, shi ma in ka faɗi wannan maganar shi ma ka yi sadaka. Ya ce wannan hayu anil munkari sadakatun, ka yi hani da abun ƙi, ka ga wani zai zalunci wani Ka zo ka ce mai, wane, wannan abin da za ka yi ba daidai ba ne, kuskure ne, shi ma sadaka ne. Ya ce wa yajzi'u min zalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Ce to ba ma wannan ba, ko da baka samu damar yin wa'annan abubuwan a yini ba, to ya isar maka ka yi raka'a guda biyu lokacin da rana ta ɗago, ka yi sallar raka'a guda biyu, to wannan ya isar maka da sadakan duk gaban da kake da shi guda 360 a cikin gabanka, a cikin jikinka. Wannan raka'a duha ɗin in ka yi, to a wannan ranar ya wadatar da kai, ka biya ladan ni'iman gaban da Allah ya maka. Domin wani yana nan yanzu bai da hannu, kai kana da hannu. Wani yana nan bai da ido, kai kana da ido. Wani yana nan baya ji, kai kana ji. Wani yana nan bai da kafa, kai kana da kafa. Mun fahimta? To wannan kenan. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam Muslim. Imam Muslim ke fito da wannan hadisin. Wa an Buraida, an karɓo wani hadisin daga an Buraida, Allah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, fil insani 360 mufassalan, cewa mutane su sani a cikin gaban mutum, ɗan adam yana da gaɓɓai guda 360 a cikin jikin shi. Alaihi ay yasaddaqa an kulli mafassalin minha sadaqatan. To yana wajaba ga ɗan adam yayi ma kowace gaban shi wacce Allah ya hore mai yayi mata sadaka. Qalu faman ladhi yatiqu zalika ya Rasulullah? Sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, wa zai iya haka? A ce misali ka wayi gari gaban da Allah ya maka guda 60 a 360, a ce wai za ka iya musu sadaka, wa zai iya yin wannan? Wa yake da wannan dukiyan? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, annakhamatu fil masjidi yadfanuha. Yace ai ba sai kana da abin da za ka yi sadaka da shi ba, ka zo ka samu kaki a cikin masallaci wani ya tofar, ka ɗauko ƙasa ka rufe shi, ko akan hanya misali, ko bishiya inda mutane suke yanzu, ka je ka samu wani yayi kashi, ka samo ƙasa ka rufe wannan kashin, wanda za su wuce su daina ganin shi. Sai manzon Allah ya ce to duk wanda ya yi wannan ya biya ladan gaban da Allah ya mai na wuni, misali gabbai guda 360 da Allah ya mai. Manzon Allah ya faɗa musu wannan. Sai ya ce au shay'un yunjihi min at-tariq. Sai ya ce ba ma wannan ba, ko mutum yana tafiya je ya samu wani ƙaya ko wani ƙarfe ko wata ƙusa a yanzu kamar wannan kwalta ɗin yanzu ka je tsallakewa, ka samu wata ƙusa a tsakiyar hanya wacce wata mota za ta iya zo ta taka ya fasa mata taya misali, ka ɗauki wannan ƙusan ka jefa shi a gefe a inda mota ba za ta iya takawa ko ɗan adam. To in kai haka shi ma ka yi sadaka. Wannan ka wadatar da wannan sadaka akan gaban nan wanda Allah ya maka guda 360. Fa in lam yaqdir farakatani duha tujzi'u anhu. Sai manzo Allah ya ce to in ma baka iya yin wannan ba, ko baka samu daman gusar da wani abin da zai cutar da wani akan hanya ba, sai ce to ka je ka yi raka'o'i guda biyu na walaha in rana ta ɗago misali, kamar yanzu za ka iya ɗaukar shi daga ƙarfe 9 zuwa 10 zuwa 11 haka, ka yi raka'a guda biyu, to sun biya maka wancan bashin ko kuma wancan abin da Allah ya ɗora maka misali na ka yi ma gaban da Allah ya baka, ka yi musu sadaka guda 360. Mun fahimta? Wannan hadisin sahihi na akhrajahu Abu Dawud da Ahmad da Ibn Hibban, su suka fito da wannan hadisin. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi mai Arba'un an-Nawawiyya yake cewa wa fihi dalilun ala azami fadli duha, cewa wannan hadisin ko kuma wannan hadisan da aka kawo suna cikin abubuwan hadisan da suke yin nuni akan girman sallan walaha, girman sallan walaha wa Kabiru mawqi'uha, da kuma girmanta a gurin Allah, wa annaha Tasihhu raka'atan. Sannan kuma ita wannan walaha ɗin za ka iya yin raka'a biyu, za ka iya raka'a huɗu. Mafi karanci raka'a biyu, in za ka yi da yawa ka yi raka'a huɗu, ita wannan sallan walaha ɗin. Wannan maganan za a same shi a cikin za a sami wannan magana a cikin littafin Sharhu Muslim. Qala Shaukani, Imamu Shaukani yake cewa wal hadisan, wa'annan hadisan guda biyu wa'anda aka kawo, yadullani ala azami fadli duha, lalle suna yin nuni game da girman sallan duha ko kuma sallan walaha, wa Kabiru mawqi'uha, da kuma girman matsayinta a gurin Allah madaukakin sarki, wa ta'kidu mashru'iyyatiha, kuma wannan hadisan suna ƙara tabbatar mana da shar'anta sallan walaha, wa ayyar yarka'aha wa raka'ataiha tujziyani ala 360 sadaka, cewa in har dai kai wannan raka'a duha din, to za a baka ladan wanda yayi sadaka 360 in dai kai wannan sallan walaha din, wannan raka'a biyu ko raka'a huɗu. Wa ma kana kazalika fa huwa haqiqun bil mawazabati wal mudawamati. Sai Malam Shaukani yake cewa to ya kai mai sauraron wannan maganan a yanzu, wanda ka karanci wa'annan hadisan, in har dai sallan walaha ka tashi kawai ka yi raka'a guda biyu, wannan raka'a kuma ba ce dole sai ka ja sura mai girma ba ko mai tsawo ba, kawai in ka ja ko kul huwallahu ko in naɗe na kalkausara ya wadatar maka kai raka'a biyu, za a baka ladan mutumin da ya yi sadaka har guda 360. Sai ya ce ai to in mai hankali ya ji wannan bayani, to ya kamata ya ci gaba da yin wannan sallah ɗin kuma ya dawwama yana yin ta, saboda falalanta da girmanta da girman ladan da ake samu da matsayinta a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ita wannan sallar walaha ɗin kenan. Wannan maganan shi ma za a same shi a cikin littafin Fiqh Sunna, za a samu wannan maganan a ciki. Wannan shine matsayin sallan walaha kenan. Malam, abun nan, waye ya taɓa yin sallar walaha a nan? Wa yake yi kullum? Ba ajewa. Wani ƙarfe 7? Daga 9 zuwa 11 nan ne ya kamata a yi ta. Daga 9 zuwa 11. Sai ta ka'idanta sai rana ya ɗan abun nan. Kai wanda kake magana, kana maganan mutumin da ya yi sallah, ya zauna inda ya yi sallah, bai tashi ba har rana ta ɗan fito ta ɗan fara ɗagawa kaɗan, sannan ya tashi ya sallar raka'a biyu. Wanda manzo Allah yake cewa za a bashi ladan mutumin da ya aikin hajji da umra. Kai wannan shine kake magana, ba shi ba ne. Wannan sallan walaha ne ake magana. Wannan sai rana ta fito ta ɗan yi nisa, ka je ka karya, ka ci abinci, ka ci abin da ka ci, ka karya, sannan za ka yi wannan misali daga baya. A wancan kuma za ka yi shi ne a inda ka zauna a bayan sallan asubahi. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon yi a kowane lokaci. Mala Aliyu, ai ɓangaren ibada, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In ka samu damar yin ta kullum din an fi son haka. Ka gane? Amma ran da kake yi, misali a ce yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, gata sai ɗan wani abu ya hana ka yi, to za a baka ladan ka yi sallan ma. Wannan shine. Ka gane? Ba ce wai misali ran da baka yi ba ka yi zunubi ba. Ba ce wannan ba. Amma dai in son samu ne kullum ka dinga yi. Allah ya samu dace. Sai na gaba, a khata'uhum fi salatil istisqa'i, kurakuran da mutane suke yi a wajen sallar roƙon ruwa. Sallan roƙon ruwa. Wa ya taɓa zuwa sallar roƙon ruwa a nan?
Ka taɓa zuwa? Ok. Ni ma na taɓa zuwa sallar roƙon ruwa. Ana yi wani wasu lokuta, ana yi a wasu garuruwa idan ruwa ya ɗan yi abun nan. To yanzu za ku ji shi ma yadda ake yin shi ma sallan da kurakuran da mutane suke yi a ciki. Mala ya ce mana yukhdu kasiran minan nasi inda ma yatrukuna salatul istisqa'i inda alhaja. Cewa daga cikin kurakuran da mutane suke yi a garuruwa, rashin yin sallar roƙon ruwa a lokacin da aka ruwa ya yanke a cikin gari. Rashin yin wannan sallan lokacin da ake neman ruwa ido rufe, aka fara shuka, shuka ta fara lalacewa, mutane su ba za su fita su je su yi roƙon ruwan ba. Ya ce to wannan babban kuskure ne. Ilaiha wala yatadarra'una biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yace mutane ba za su fita ba su je su kaskantar da kawunansu a gaban Allah da wannan sallah ɗin da za su je su yi, wanda za su je su fita su yi. Yace wa qad sabata anhu sallallahu alaihi wasallam fa'ala zalika. To mutane su sani manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi yayi roƙon ruwa. Wa an Abdullahi bin Zaid, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Zaid yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastasqi. Akwai lokacin da aka rasa ruwa a Madina, manzon Allah sai ya fita ya je yana neman, ko kuma ya je ya yi sallar roƙon ruwa. Fatawajjaha ila alqiblati yad'u wa hawwala rida'ahu. Lokacin da manzon Allah ya je yin sallah gurin roƙon ruwan, sai ya fuskanci a ƙibla, sannan kuma ya juya mayafin shi wanda ya yafa. Wa salla raka'ataini jaharan jahara fiha bil qira'ati. Sannan sai ya salla raka'a guda biyu, kuma ya salla a bayyane kamar yadda ake yin sallan juma'a ko sallan idi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Turmizi su suka rawaito wannan hadisin. Cewa an Abu Hurairah, ta an sake kawo wani hadisi daga baban Hurairah radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da qala, yake cewa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawman yastasqi wa salla bina rak'atayn. Cewa akwai wata ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da mu, inji Abu Hurairah, yana neman saukar da ruwa, yayi sallah raka'a biyu da mu. To a wajen sallan kafin a fara ta me za a yi? Sai ya ce bila azanin wala iqama. Wannan sallah din ba a yin mata kiran sallah kuma ba a mata iqama. Ba a yi mata kiran sallah sannan ba a yi mata iqama. Ta yi kamanceceniya da wace sallah kenan? Da wace sallah ta yi kamanceceniya? Wace sallah ne? Sallan idi. Sallan idi ba a kira mata sallah, ba a mata iqama. Na? Da sallan jana'iza kuma shi ma ba a mai kiran sallah, ba a mai iqama shi ma. To kun ga yayi kama da wannan sallolin, sallan idi da sallan jana'iza. Sai ya ce ba ya kiran sallah ba kuma ba ya iqama ba. Summa khatabana wa da'a Allah wa hawwala wajhahu nahwa al-qiblati rafiyan yadayhi. Sannan bayan manzon Allah ya gama sallan, sai ya waigo, sai ya musu huɗuba, ya musu wa'azi cewa a daina saɓon Allah. Yana daga cikin abin da ya sa Allah yake tsaida ruwa ya hana ruwa. Yana daga cikin manyan abin da yake sa haka, manya-manyan saɓon da mutane suke yi a doron ƙasa, shi yasa Allah yake kafar da ruwa. Domin ai rayuwa ba ta yiwuwa sai da ruwa. An fahimta? Wanne abubuwa ne masu mahimmanci waɗanda in babu su babu rai, babu rayuwa? Ruwa da me? Ruwa na ciki. Sai iska wanda ake shaƙa yana ciki. Sai me? Sai abinci. To sai abinci. To amma a ciki wanne ne yake mafi him a lafiya? Ko baka da lafiya za ka iya rayuwa. Wani yana nan ba zai iya tashi ba sai shekara 10 yana wannan abin nan. Annabi Dawud shekara nawa yayi bai iya yin motsi? Shekara 17 wasu malamai suka ce Annabi Dawud.
Duka komai ɗin shi ya ruɓe, harshen shi ne kawai da zuciyan shi shine kawai yake aiki, amma jikin shi duka ya ruɓe, da idanuwan shi da komai duka ya ruɓe lokacin da shaiɗan Allah ya jarabce shi da shaiɗan. Allah ya kare mu da sharrin shaiɗan. Malamai suka ce harshen shi ne kawai yake da rai da mene da zuciyan shi shekara 17, amma sauran jikin shi duka ya ruɓe. Mutane duka sun gudu sun bashi, sai daga shi sai matar shi kawai. To ko ba lafiya ana iya yin rayuwa, shine muhallin shahidi. An fahimta? To wanne ne yake mafi muhimmanci a wajen waɗannan abubuwan? Wanne ne mafi muhimmanci a ciki? A'a, abin da yake mafi muhimmanci a gaba gaba. Iska ita ce farko. Iska ita ce yanzu in kai awa ɗaya baka samun ta kila abin nan ka tafi kenan. Ka gane, sai ruwan shi yake bai da shi. Allah ya samu dace. To wannan kenan. To shi yasa sai manzo Allah sai ya musu huɗuba, ya musu wa'azi akan cewa zunuban da ake yi ne a doron ƙasa shi yasa Allah yake kafar da ruwa, kuma rayuwa ba ta yiwuwa sai da ruwa. Mun fahimta? Shi yasa za ku ga yanzu a guraren da suke da ruwa yanzu nan a yanzu ba ga ruwa na yana ta zuba ko da wani lokaci ba. To ai kwana ɗaya babu ruwa a nan. Ka je area bayukan nan misali ka ji ba za ka yi ƴan mintoci misali a gurin ba. Allah ya sa mu dace. Ko kai wanda ka saba yin wanka kullum misali in kai kwana ɗaya ko kwana biyu uku baka yi wanka ba za ka ji jikinka ya abin nan. Tufafin ka in ka saka shi kwana biyu kwana uku ba wanke ba shi ma za ka ga duka abin nan, kuma duka da ruwan ne ake wannan aiki. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Sai manzon Allah sai ya musu huɗuba, summa qallaba rida'ahu faja'ala al-ayman 'ala al-yasar. Bayan ya ɗaga hannu ya musu huɗuba, sai wa hawwala wajhahu nahwa al-qiblati rafi'an yadayhi, sai ya kalli al-qibla, sai ya juya ya kabli al-qibla, ya ba ma mutane baya kenan, sai ya ɗaga hannu sama. Wa hawwala rida'ahu faja'ala al-ayman 'ala al-aysar wa ja'ala al-aysar 'ala al-ayman, sai ya juya mayafin shi, sai ya maido inda yake misali ta hannun dama sai ya maida shi misali ya koma hannun hagu, inda yake ta hannun hagu sai ya maida shi ya koma ɓangaren hannun dama, sai ya juya shi. Wannan hadisin za ka same shi ko kuma wannan shi ma muttafaqun alaihi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisan ko wannan hadisin. Wani Ibn Abbas, an karɓo hadisi daga ɗan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah shi ƙara musu yarda, yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istisqa'i muzallilan, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da ya fita wajen roƙon wannan ruwan, ya fita muzallilan, yana mai kaskantar da kanshi, yana nuna ma Allah cewa shi fa ba wani abu ba ne, shi ba kowa ya komai ba ne a gurin Allah. Allah shine abun bauta, Allah shine mai girma, Allah shi yake abin da ya ga dama. Kun gane? Mutawadi'an, kuma yana kaskantar da kanshi ga Allah madaukakin sarki. Mutakhashiyan, kuma yana mai jin tsoron Allah, yana mai cike da tsoron Allah. Mutadarri'an, kuma yana kwantar da kanshi, yana nuna ma Allah dai shi ba kowan kowa ba ne, Allah shine komai kuma shine yake aikata abin da ya ga dama lokacin da suka fita. Wannan shi ma hadisin sahihi na akhrajahu Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i. Fa'idatani, malamin mawallafin littafi yake cewa ga wasu fa'idoji guda biyu. Al'ula, na farko, tahawilu rida'ati ba'da salati, wato juyar da wannan mayafin bayan sallah. Yake cewa as-sabit fi zalika huwa tahawilu rida'il Imam duna ghairihi minan nas li hadisi Abu Huraira radiyallahu anhu, cewa abin da yake daidai in aka je roƙon ruwa, liman ne kaɗai shi yake juya kayan shi ko rigan da ya saka Lokacin da aka gama addu'ar roƙon ruwan, ba sauran mutane ba, sauran mutane ba sai sun juya ba. Shi liman da ya ja sallah shi kaɗai, in ya je da babbar rigar shi ya gama sallah, sai ya juya ya mai da ciki ya koma waje, sai waje ya koma ciki. In ji malam ya ce wa amma ma rubiya min tahwil ardiyatin nasi ma'ahu inda Ahmad, cewa hadisin da aka rawaito daga Imamu Ahmad cewa da mutane suka ga manzon Allah ya juya mayafin shi, su ma sun jujjuya nasu, cewa sun matahawwala ila alqiblati wa hawwala rida'ahu qabla zaharan li batn wa tahawwala an-nasu ma'ahu, sai mutane su ma sai suka juya bayan manzon Allah ya juya. Cewa qala Lays, Imam Lays yake cewa Abu Yusuf da Abu Yusuf yuhawwilu al-imam wahdahu, cewa liman ne kawai zai yi shi kadai. Wannan magana za a same ta cikin littafin Fatah. Sannan kuma fahuwa shazun, wato hadisin da yi magana akan hakan hadisi ne wanda yake shaz, wato wanda yake shi kadai. Hadisin ya zo ya saba ma hadisai wanda suke ingantattu. Mun gane? To hadisin kaman da'ifi ne, hadisin bai da ƙarfi, hadisin yana da rauni. To ƙarƙashin wannan me ake son a fahimtar da mu shine in aka je gurin roƙon ruwa, wa yake juya tufafin shi bayan an gama sallah? Liman ne kawai, banda sauran mutane. Sai asaniya, fa'ida ta biyu shine takasisiha bi qira'atin khasa, wato wasu za ka ga suna keɓanta sallar roƙon ruwa da irin wata ƙira'a ko wani karatu wanda yake na daban. Wata kabir fiha saba'an, wasu za ka ga sun sanya mata, za a yi mata kabbarori guda bakwai, wa khamsan, da kuma raka'a ta biyu kabbarori guda biyar. Kullu hadha ghairu sabit, mala yake cewa dukkan wannan bai inganta ba, ba daidai ba ne. Wa rubiya fi ahadithin da'ifa, duka wannan maganganun sun zo a hadisai ne wanda suke masu rauni, wanda ba su da ƙarfi. An gane? Yawwa. To sai malam ya ce kaifiyatu salatul istisqa'i. To kamar an mai tambaya ne, to yanzu malam tunda ka ce yin hakan kuskure ne, to yanzu yaya ake yin sallah? Kai ka faɗa mana yadda ake yin sallah. Sai ya ce yadda ake sallan shine kamar haka. Kuma maganan za a same ta a cikin fiqh sunna, littafin fiqh sunna yake cewa tatimmu ala wajhin min al-awjuh al-atiya, ana yin sallan roƙon ruwa game da wa'annan fiskokin guda uku wa'anda za a kawo. Na farko, ay yusalli al-imamu bil ma'mumina min ghairi azanin wala iqamatin raka'atayn, liman yayi sallah da sauran mutane ko mamu raka'o'i guda biyu ba tare da kiran sallah ba ko yin iqama ba, fi ayyi waqtin ghaira waqtil karaha, a kowane lokaci amma ba lokacin da aka karhanta yin sallah ba. Wayannan lokutan su ne waqatul gurubi da kuma waqatul ishraq, lokacin da rana take fitowa, lokacin da ta yi jaɗin nan za ta fito a ƙasa. Wa ya taɓa zaman ƙauye nan malam? Wa ya taɓa zaman ƙauye ko kuma inda fili yake za ka iya hangan fitowar rana, za ka ga kamar yana fitowa a ƙasa haka? Wannan sai ka je ɓangaren sahara, sahara za ka ga wa'annan. Amma nan mafi yawanci mu Najeriya abin nan ba a cika ganin wannan ba. Amma in ka je ɓangaren sahara sai ka ga ranar kawai kamar tana fita a cikin ƙasa ne kawai take fitowa. Za ka ganta kawai mararatan lokacin da ta kunno ta yi wannan abin nan ɗin, a ganta kamar cikin ƙasa take hudowa. Domin daga inda ka tsaya har iyakan ganinka ba wani dutse ko wani gida wanda zai kare abin nan, wanda zai kare da hangen ranan, haka za ka ganta. Haka nan ma in za ta faɗi wani lokaci, in za ta faɗi misali za ka gani gab da za ta faɗi za ka ganta kamar ta yi wani wannan abin nan, ta yi wannan jaɗin, ta yi wannan cycle ɗin. To wannan lokutan ba a sallah, ba a sallah a wannan lokacin. A wannan lokutan masu bautan aljanu, A wannan lokacin suke musu sallah, a lokacin suke bauta musu. Duk mutumin da kuka gani ko malamin da kuka gani bai yin sallah sai wannan lokacin. Domin akwai malaman tsubbu ko ana sai ka yi tunanin kamar malami ne, amma sai ga bai da lokacin sallah sai wannan lokacin. To aljanu yake bauta ma. Ko a masallaci kaga ke wannan sallah din, aljanu yake ma, ba na Allah ba ne. Ba a sallah a wannan lokacin. In ka sani kada ka yi, in kuma ka sani ka je ka yi, to ka yi sabo, ka saba ma Allah, ba daidai ba ne. In har dai kai an faɗa maka gashi daga yau, da baka sani ba ne, amma yanzu ka sani cewa lokacin masu bautan aljanu suke bauta ma aljanu, bokaye a lokacin suke sirce-sirce, ka je kana yi, to kai ma kaga kana kwaikwayon bokaye kenan, shaidan.
Akwai sometimes za ka ga wanda za su shigo cikin masallaci kafin lokacin kiran magariba suna nafila. To su kuma wannan ya?
Eh, akwai tahiyatul masjid. Wasu malamai sun ce za a iya yi a wannan lokacin. In lokacin ne ka shigo masallaci, ka zo ne misali kana son ka jira sallar magariba ko kuma wani abu ya sa misali ka shigo. In kuma ka saba yi, cewa in ka sama kanka kai duk lokacin da ka shiga masallaci sai ka yi tahiyatul masjid, ka saba da wannan abu, ka fahimta, ka luzunta ma kanka wannan abu, to in ka shigo zaka iya yi, ba matsala. Amma in kuma ba wai ka luzumta ma kanka ba ne, wani lokaci zaka iya shiga ba za ka yi ba, ba za ka damu daman da yi ba, to kada ka kuskura ka yi sallah a wannan lokacin.
In ya kasance daidai lokacin da ka shigo kuma yana da kyau, kamar yadda aka ce idan ka shigo masallaci ya kamata ka girmama masallaci.
Ai shi din ne tahiyatul masjid din kenan. Shine nake faɗa maka, in ka saba yi ko da wani lokaci in ka shigo ka yi. Amma in baka saba yi ba, to in ka shigo daidai wannan lokacin da rana za ta faɗi ko za ta fito, kada kuskura kai. In ka yi zunubi za ka samu, ba za ka samu lada ba. Yawa yawa, wannan shine. Sai me ma muke magana ne? Shine lokacin da ba a sallah ko ba a yin ta a lokacin da rana za ta faɗi ko ranar da za ta huɗu. Shine muhallin shahid din. To shine siffa ta farko kenan. Siffofi uku ne za a sallace ta ko da wani lokaci, sai dai lokacin da kawai ba za a yi wannan sallan ba, lokacin da rana za ta hudo da lokacin da za ta faɗi. Sai na biyu, okay, wa yajharu fi raka'atil ula bil Fatiha. To yanda kuma za a yi karatun Qur'ani shine a raka'an farko za a karanta ta a bayyane, bi sabbi ismi rabbikal a'la, sai a karanta suratul sabbi isma rabbikal a'la. Wa raka'atu thaniya, kuma raka'a ta biyu, bil Fatiha, za a karanta Fatiha a bayyane, wal hal ataka hadithul ghashiya, da suratul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Thumma yakhutubu khutbatan ba'da salati aw qablaha. Sannan ana son liman yayi huɗuba, yayi ma mutane nasiha da wa'azuzzuka bayan yayi sallan ko kuma kafin yayi sallan yayi wannan huɗuban. An ba shi zaɓi, ko yayi huɗuban kamar yadda ake na sallan Juma'a, sai a yi huɗuba sannan a yi sallah, ko kuma an ba shi zaɓi ya yi ta kamar yadda ake yin sallan Idi, bayan ya yi sallan sannan sai me? Sai ya yi huɗuban. Wa ba'dal intihai min al-khutbati yanqalibul musalluna jami'an ardiyatahum. Sannan sai malam ce to bayan an gama huɗuba ko kuma bayan an sallame sallah din, to shi sai ya ce wa ai mafi yawancin mutanen da suka je sallah din ko kuma dukansu, kowa sai ya juya rigan shi wanda ya je da shi. Wa yaj'alu ayman alal aisar, sai mutum ya maida abin da yake hannun hagu sai ya koma dama, wal aisar alal ayman, kuma na hagu ya koma shi ma, na dama ya koma hagu, na hagu ya koma dama. Wastiqbalul qiblati wa da'atullahi azza wa jalla, dukansu sai su fuskanci alqibla, sai su kaskantar da kawunan su ci gaba da roƙon Allah. Wa ja'ala rafi'an aidihim, sannan kuma su daga hannayensu sama su dinga cewa Allahumma maskina, ya Allah ka shayar da mu gaisan mugisan, wato ruwa mai yawan zuba, mari'an mai daɗi, gadakan wanda yake yawaita zuba, mujallalan aman tabakan sahan da'iman, cewa ya Allah ka sauko mana da ruwa mai albarka mai daɗi ɗanɗano, mai kyau wanda yake zai dinga yi daidai gwargwadon bukatan mutane da dabbobi, wanda ba za a yi shi yawa ya zo ya hallakar da mutane a dinga yin ambaliya ba, sannan kuma ba zai yi karanci ba, gonaki su dinga mutuwa da sauran shuke-shuke. Allahumma askina al-ghaisa wala taj'alna min al-qanitin. Sai su ci dinga cewa ya Allah ka shayar da mu ruwa, kada ka sanya mu kasance cikin waɗanda ruwa zai yanke musu. Sai mutane su ci gaba da yin wannan. Shine siffa ta farko. Sai siffa ta biyu, ayyada'ul Imamu fi khutbatil juma'ati wa yu'minu al-musallina ala du'aihi. Siffa ta farko, za a yi sallan a koda wani lokaci. An fahimta? Karfe 7 ne na safe, 8 ne, 9 ne, 10 ne, 11 ne, 12 ne, ƙarfe 1 ne, ƙarfe 2 ne, 3 ne, 4 ne, har zuwa ƙarfe 5 duka za a iya yi, ko kuma da daddare ma shi ma duka za a iya yin sallan. An fahimta? Shine siffa ta farko. To na biyu kuma, ba za a yi sallan ba sai ranar juma'a a cikin masallacin juma'a. Bayan liman ya gama huɗuban shi, malaka cewa ba ayyada al-imam fil khutbatil juma'ati wa yu'minu al-musallina ala du'aihi. Bayan liman ya gama huɗuban juma'a, sai ya daga hannu sama, sai ya ci gaba da roƙon Allah, ya Allah ka ba mu ruwa kaza kaza, kamar da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ruwa ya yanke a Madina gabaki ɗaya, shukoki suka dinga mutuwa. Manzon Allah yana cikin huɗuba, sai wani balarabe sai ya shigo cikin masallaci, ya ce ya manzon Allah ka roƙan mana ruwa, gonaki sun ƙone, ƙoramu sun ƙaƙafe, dabbobi suna ta mutuwa, har mutane ma suna ta mutuwa. Sai ya faɗa ma manzon Allah wannan. Sai manzon Allah kawai kai tsaye sai ya ɗaga hannu. Malamai suka ce yana ɗaga hannu ya fara wannan addu'an, kafin a fita wannan sallan kawai ruwa ya sauka, mutane haka nan suka koma gida sharkaf, duka garin Madina an cika shi da ruwa, alaihi salatu wassalam. To kuma daga wannan lokacin sai aka dinga yin ruwan, sai aka dinga yin ruwan, sai aka dinga yin ruwan kuma har satin ya sake dawowa. Ruwan ake ta yi, ƙoramu suka cika, suka dinga ambaliya, kuma shukokin suka dinga mutuwa, da dabbobin da yunwa da ya kama su ma suka dinga mutuwa. Kuma da juma'a ta sake dawowa, manzon Allah yana huɗuba, kawai sai ga wani ya sake shigowa. Wani suka ce shi ɗin ne wanda ya shigo wancan satin ya sake shigowa. Ce manzon Allah fa kai mana addu'a Allah ya tsaye da ruwa haka nan, ruwa fa yayi yawa yanzu, dabbobi ruwa yana ta kashe dabbobi kuma da shukan, gidaje suna ta rushewa. Sannan sai manzon Allah ya sake ɗaga hannu sai ce ya Allah ka yi mana ruwa wanda yake alkhairi a gare mu, kada ka maida shi azaba a kanmu, ka yi shi a kan duwatsu da koguna can, ka ɗauke shi a cikin mutane da inda dabbobi suke amfana da shi. Nan taka shi ma kafin a gama wannan sallan ruwan kawai ya tsaya shi ma cak, alaihi salatu wassalam. Kaji masu albarka wanda muke cin albarkacin su yanzu menene da abubuwa da makamancin su hakan. Sai na ƙarshe yanda ake sallah wannan sallah din, ayyada'u du'a'an mujarradan, mutum ko kuma su yi addu'a, addu'a kawai, wa khalisan lillahi azza wa jalla, kuma addu'a mutum ya tashi wani lokaci da babu ruwan, ko kai kaɗai ne, ka yi addu'a tsakaninka da Allah, ka tsarkake zuciyanka. Misali ka yi addu'a ka roƙi Allah azza wa jalla fi ghairi yawmil juma'ati wa biduni salatin fil masjidi aw kharijihi. Ya kasance a cikin masallaci ne ko kuma a wajen masallaci, kawai a samu ko wani ko waɗansu menene su yi addu'a, misali abin nan su roƙi Allah, su kaskantar da kansu misali ga Allah, kan su roƙi Allah tsakaninsu da Allah. An fahimta? Za a yi hakan ko da mutane ba su haɗu ba. A ce kai ka ga wani illa da rashin ruwan, kawai ka shiga masallaci kawai ka yi kuka ka roƙi Allah, ka yi yadda aka yi wannan abin nan, misali ka roƙi Allah kan Allah ya kawo ruwa A garin da kuke ko angon da kuke. To Allah zai iya yin wannan ruwa ɗin. Wannan shine, muna fatan Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya a zo a kira sallah. In akwai mai tambaya sai a yi, kuma babu sai mu abin nan insha Allah. Eh, a zo a kira sallah. Da wannan shine, in akwai mai tambaya ko ɗaya ko biyu sai a yi, daga nan sai mu yi addu'a insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, dangane da in za a je roƙon ruwa, yadda mutane ka hita, wasu za ka ga suna sa tsofaffin kaya, wasu irin dai tsofaffin kaya, kuma alhali kamar yadda karatu ya zo yanzu na cewa liman ne zai sa kaya ya juya su haka kamar gaba ya maida baya. To kenan wannan kuskure ne. Insha Allah. Bismillah.
Eh, kuskure ne batun sa tsofaffin kaya ko kaya yagaggu misali a fita da wani abun nan, duka kuskure ne. Tunda manzon Allah bai sa ba, abin da dai ake so misali sai in mutane sun je ne bayan an yi sallah din, mutane su dan jujju kayan nasu menene su yi tawadu da shi da makamancin su haka nan. Bayan an gama sallah kenan, kamar yadda yanzu muka karanta a nan insha Allah. Na'am. Ko mai wani tambaya? Ta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mu karanta Fatiha mu yi tawassuli gare ta, ƴan uwanmu musulmai waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Daga ciki akwai Alhaji Adamu Ruma wanda aka ma aiki a nan cikin Gwarinpa. Muna tawassuli ga wannan karatun da muke yi na wannan ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya bashi lafiya, Allah ya tayar da shi a kafaɗan shi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya da shi da sauran ƴan uwanmu musulmai wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai wani abun ban tausayi abin da ya faru da shi ɗin kamar kwana 3 da suka wuce. Yana da yara uku, akwai namiji ɗaya, mata biyu. Yaran suka dami kakan a can Bidda akan cewa don Allah a yi ƙoƙari a su suna son su ga mahaifinsu. Kakan kullum damunta suke, haka nan ta tattaro su misali ta zo da su. An zo da su kenan, kafin su je su shiga inda mahaifin yake, sai na je ni ma zan gaishe shi. To tare muka shiga, ina gaba, mahaifiyan tana riƙe da ƙaramar yarinyan kamar 'yar shekara 3 zuwa 4 haka. Sauran yaran suna biye da shi a baya, suna biye da ita a baya, suna biye da mu a baya. Ƙaramar yarinyan tana ganin shi kawai da ta yi wani yanka wani ihu a cikin wannan abin nan ɗin, dole sai da aka fitar da ita. Kuma ita ce tafi damun kakan a can kullum, ina dadinta, ina dadinta, ina dadinta. Muna tawassuli ga wannan karatun, ya Allah, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ɗaga kafaɗan shi, Allah ya bashi lafiya. Da kuma sauran ƴan uwanmu waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Da mai tafiya da rashin lafiyan wanda ta yi tsanani da wanda bai yi tsanani ba duka Allah ya ba su lafiya. Allah ya yi mana abin da yake damun mu, Allah ya yi mana abin da yake damun mu. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Dukkan wani arzikin dare da rana Allah ya haɗa mu da shi, sharrin dare da rana Allah ya kare mu da shi. Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya raba mu aikin da na shi na duniya da lahira. Sannan a ƙarshe, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan watan ita ce watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yin azumin nafila. Mu yawaita azumin nafila a wannan wata ɗin. Mu yawaita azumin nafila a wannan wata ɗin kamar yadda manzon Allah yake yi. Nana Aisha take faɗi cewa babu watan da manzon Allah yake yawaita sallar nafila kamar wannan watan. Wani lokaci yana iya yin kwana 15 ko fiye da haka yana wannan azumi a cikin wannan wata ɗin. To lalle mu yi, mu umarni iyalanmu misali su yi, in Allah ya yarda Allah zai buɗa mana, Allah zai yaye mana abubuwan da muke tare da shi. Azumi, in kai azumi na nafila dan Allah guda ɗaya, in kai shi dan Allah tsakaninka da Allah, to Allah zai nisantar da kai da shiga wuta na tsawon tafiyan shekara 70, kamar yadda ya zo a hadisi.
Sannan za ka kusanci aljanna da rahaman Allah na tsawon tafiyan shekara 40, ai shekara 70. Saboda haka mu yawaita yi, muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.